'Yan siyasar Rasha sun ce kwamandojin soji ya kamata a ɗora wa alhakin mutuwar gwamman sojin ƙasar a wani harin roka na Ukraine. Wasu 'yan majalisar dokoki na cewa ba su ga dalilin da zai sa a ce an jibge tarin sojoji wuri guda a ginin da ba shi da cikakkiyar kariya kuma a kusa da fagen daga, inda kila ma an adana tarin harsasai. Wani ɗan majalisar dattawa na Rasha, Sergei Mironov, ya ce ta tabbata ƙarara cewa aikin tattara bayanan sirri da kuma kariya daga hare-haren sama ba su yi aiki ba, sun gaza. Moscow ta ce sojojinta 63 ne aka kashe a harin, amma ko wasu masu yaɗa bayanan sojin Rasha ta intanet sun ce kila yawan ya fi haka sosai. To a halin da ake ciki kuma, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Rasha na shirin tsawaita hare-haren da take kaiwa ƙasarsa da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa na ƙunar baƙin wake ƙira Iran don ƙure ƙarfin ƙasar. A jawabin da ya saba gabatarwa da na dare ta bidiyo, Mr. Zelensky ya ce manufar Rasha ita ce ta gayyara ƙarfin Ukraine na kariya ta sama da cibiyoyinta na samar da makamashi da kuma uwa uba al'ummarta.
Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, атаку шахедів.
Ya ce muna da bayanin cewa Rasha na shirin tsawaita hare-hare ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙa na Shahed. Wataƙila tana son dabarar ƙure mu ne. Shugaban ya ce sama da jiragen saman na ƙunar baƙin wake 80 ne Ukraine ta kakkaɓo daga shigowar sabuwar shekarar nan, amma kuma yawan zai ƙaru a 'yan makonnin da ke tafe. Shugaba Biden ya ce ba wata tattaunawa da Amurka ke yi kan wani atisaye na haɗin gwiwa na makamin nukiliya da Koriya ta Kudu, inda kalaman nasa ya hannun riga, wato ya saba da na takwaransa na Koriyar. Shugaba Yoon Suk Yeol a baya ya ce Seoul da Washington na tattaunawa akan yiwuwar wani atisaye na haɗin gwiwa, inda za su yi amfani da makaman nukiliya na Amurka domin mayar da martani ga barazanar da makwabciya Koriya ta Arewa take yi wajen harba manyan makaman ƙare dangi akai-akai. Dangane da waɗannan kalamai ne na shugaban na Koriya ta Kudu da manema labarai suka nemi tabbaci daga shugaba Biden a fadarsa ta White House, sai ya ce a'a kawai. Dukkanin kalaman sun zo ne 'yan kwanaki bayan da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya kira Koriya ta Kudu a matsayin abokiyar gaba ta haƙiƙa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Dubban jama'a a Brazil sun yi dogon layi inda suke wucewa ta gaban akwatin gawar tsohon tauraron ƙwallon kafa Pele da aka ajiye a tsakiyar filin wasan Santos, inda ya ci ga wato inda ya ci daga da yawa daga cikin ƙwallayensa a tarihi. Wasu na kuka kuma wasu na jinjina. Da yawa suna sanye ne da rigar wasan ƙungiyar mai launin baki da fari wadda ya taka wa leda kusan tsawon shekara 20. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino na daga cikin waɗanda ke ban kwana da gawar marigayin. Mr. Infantino ya buƙaci dukkanin ƙasashe da ke cikin FIFA da sanya wa wani filin wasansu sunan na Pele domin karrama shi.
Creo que los jóvenes en el mundo entero, las futuras generaciones, tienen
Ya ce ina ganin ya kamata a ce matasa a duk faɗin duniya da 'yan baya da basu zo ba su sani kuma su riƙa tuna wane ne Pele da farin cikin da Pele ya kawo wa duniya. Pele, wanda ya ɗauki kofin duniya uku da Brazil, wanda kuma yawanci duniya ke ɗauka wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa da ba a taɓa samu ba a duniya, ya rasu a ranar Alhamis yana da shekara 82. Ana sa ran sabon shugaban Brazil Lula da Silva ya bi sahun masu ta'aziyar da safiyar nan. Daga nan kuma za a ɗauki akwatin gawar a bi da shi ta titunan birnin na Santos kafin iyalinsa su binne shi. A karan farko a tarihinta, Kotun Ƙolin Mexico ta zaɓi mace a matsayin babbar mai shari'a. Mai shari'a Norma Piña ta yi nasara ne da bambancin ƙuri'u 6 da kuma 5 da takwarorinta alƙalai suka kaɗa. A jawabinta na farko, mai shari'a ta ce 'yancin ɓangaren shari'a abu ne da ya zama wajibi, kuma za ta yi aiki tuƙuru wajen tabbatar da abin da yake ra'ayin masu rinjaye daban na ƙashin kanta. A baya babbar mai shari'a ta yi fafutukar kare 'yancin mata na zubar da ciki, sannan kuma ta yi alƙawarin yaƙi da ta'adar cin zarafin mata. Shugaba Andres Manuel Lopez Obrador ya goyi bayan wata mai shari'a ce daban akan wannan mukami na alƙalin alƙalai, Yasmin Esquivel, wadda takararta ta gamu da cikas kan zargin satar fasahar wasu a fannin karatunta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su.
Rasha ta sanar da cewa dakarunta 63 ne suka rasa rayukansu yayin da wani harin roka da sojojin Ukraine suka kai kan wata makaranta da dakarun soja ke amfani da ita a matsayin sansaninsu a gabashin ƙasar ta Ukraine inda ake yaƙi. Wannan dai wasu wato waɗannan dai alƙalma mafi yawa da hukumomin Rasha suka bayyana, ana ganin hakan ka iya wuce haka kamar yadda wasu suka bayyana. A wannan rahoto za a ji Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Wannan harin da Ukraine ta kai ya lalata wata makarantar koyon sana'a da ke Makivka a gabashin ƙasar. Tun da farko, Ukraine ta yi kirarin halaka sojojin Rasha 400 ne, amma daga baya ta ce tana sake tantance ainihin yawan waɗanda suka mutu. Yayin jawabin da yake gabatarwa cikin kowane dare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce manufar Rasha ita ce ta galabaitar da ƙasar Ukraine domin ta yi saurin miƙa wuya.
Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, а також шахедами її ставкам.
Ya ce muna da bayanai da ke cewa Rasha na shirin kaddamar da wasu harare na lokaci mai tsawo ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa samfarin Shahad. A gani na tana son galabaitar da jama'ar mu da galabaitar da mayaƙanmu da kuma ƙarfin zuciyar da muke da shi. Amma muna da yaƙini cewa dukkan abin da suka yi ba zai nasara ba, kamar da matakan da suka ɗauka a baya ba su yi nasara ba.
Як всі інші.
Ga alama wannan harin ya fusata hukumomin Rasha, inda wasu kafofin yada labarai na ƙasar suka riƙa sukar kwamandojin rundunar sojin ƙasar saboda tara sojoji masu yawa da suka yi a wuri guda. A yanzu abin da ba a sani ba shine irin martanin da Rasha za ta mayar kan ƙasar ta Ukraine baya ga lugudan wutar da ta shafa makonni tana yi a wasu manyan biranen ƙasar, ciki har da Kiev, babban birnin ƙasar.
A gaida Sani Aliyu. To sai kuma Najeriya, inda a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya mutane da dama suke ci gaba da fama da matsalolin rayuwa sakamakon ta'adin da ambaliyar ruwa ta yi, wanda ya haddasa rushewar dubban gidaje da asarar amfanin gona a garuruwa daban-daban. Ƙaramar hukumar Ringim na daga cikin wuraren da ambaliyar ta fi muni sosai, inda al'amarin ya shafi ƙauyuka fiye da 10. Sai dai har yanzu wasu mutanen ba su koma matsugunansu na ainihi ba. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga jihar ta Jigawa.
Nan ina garin da sabuwa, wurin da aka tsugunar da wasu daga cikin mutanen da ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu a yankin karamar hukumar Ringim. Yara na wasa, wasu kuma na ɗiban ruwa a famfon tuƙa-tuƙa. Can gefe kuma iyayensu mata ne ke hira a cikin hantsi saboda yanayin sanyi.
Gaskiya muna cikin matsala, babban matsala. In ka koma ma tashin hankali ne, shi yasa muke zaune a nan har yanzu. Duk babu ga gaskiya rayuwar mu, he alhamdulillah, muna cikin tashin hankali. Muna neman da a taimaka muna, ga yara kankana, ga babu abinci, ga babu ɗakuna, ga ba abinci, in ka koma ya za ka yi?
Amma gwamnati ta ce ta taimaka muku, ta ba wa wasu daga cikin ku kayayyaki na tallafi da mayafai da sauran tabarmi haka.
Ni wa'ansu sun samu, wa'ansu ba su samu ba. Ka san harkar rayuwa ba guri ɗaya ba, ba biyu ba. Garin nan kaga babban gari ne kuma da yawa.
Wannan matar ta shaida min cewa akasarin magidanta a wannan wuri idan hantsi ya ɗaga sai su koma gona a ƙauyen su na Jambawa. Bayan tafiyar minti 15 mun isa ƙauyen Jambawa, kuma babu abin da nake gani sai rusassun gine-gine, tsuntsaye na kuka, kuma a gefe gonakin noman rani ne, can kuma wasu na ci gaba da gyara gine-ginensu. Nan gidan baban gida ne, wani magidanci da ambaliyar ruwan ta rusa masa gidansa baki ɗaya, yake ƙoƙarin ciccire bulan simintin da bai lalace ba.
Raina ya ɓace kan wannan larura. Idan na dawo gaskiya samun matsala ta yi yawa akan asarar da aka yi da yawa a wannan lokaci. To gaskiya ni dai yanzu ina sa rai dai wannan guri za mu ɗan tattauna wannan bulo. In Allah ya sa an samu damar gyara shi, to shi ne dai kawai mafitar mu yanzu a ciki.
Amma gwamnati ta ce ta ba ku kwanon rufi da siminti, wasu ma har da tabarmi haka.
Eh, gwamnati ta ba mu kwano gaskiya da tabarma, amma mun sai abinci garanti.
Guda nawa aka baka kwano?
Bandir daidai.
Kuma ɗakunan ka nawa ne?
Ɗakuna na guda uku ne ga su. Shi aikin kwano aiki ne gaba ɗaya na gini, amma ai aikin daban-daban yake, domin shi kwano gaskiya ba zai kafa ɗaki ba, zai dai rufe ɗaki. Eh, an tada ɗaki dai za a rufa.
Akwai garuruwa da ƙauyuka da dama waɗanda har yanzu suna cikin mawuyacin hali, duk kuwa da taimakon da gwamnati ke kirarin cewa tana kai wa jama'a. Sai dai Alhaji Yusuf Sani Babura, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Jigawa, ya ce a iya saninsa da garuruwan da matsalar ruwan ta shafa sun koma mahallansu na ainihi tare da basu tallafin da ya dace. Kwamitin da gwamnatin jihar Jigawa ta kafa don tattara kuɗaɗe da kayan da za a tallafa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa ya ce ya tara kuɗi fiye da naira miliyan 9, Amma sakataren kwamitin, Alhaji Adamu Muhammad Garin Gabas, ya ce suna kan tantance.